Da maganar iddar ita kanta mai ciki da kuma mai shayarwa da kuma asalin idda ta wadda take ita ba mai cikin ba in an sake ta, duk mun ji wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana jan hankalin mazajen al'umma manzon Allah su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, saboda matayen a ƙarƙashin su suke. Su ma fa matayen su ji tsoron Allah, su yi haƙuri, su yi amana, su yi riko da gaskiya, su kare mutuncin wannan aure da Allah Tabaraka wa ta'ala yake kaddarawa tsakanin maza da mataye. Allah Tabaraka wa ta'ala a jiya aya da muka karkare muka kwana aya ta 7, maganar hatta gurin zama idan an rabu da mace, saki raja'i. Wato an ce raja'i, sakin da ake yin kome shine raja'i, cewa sai miji ya tanaji inda wannan mace za ta zauna, ci gaba da ciyar da ita da shayar da ita, tufatar da ita, ko da ba ta da ciki ba, saboda wala Allah wani abu ya la tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Kuma da yawa idan an bi wannan ka'ida za a ga daga ƙarshe an yi sulhu an koma. To idan wanda ake cewa su yi riko da amana, su ji tsoron Allah, sai namiji yake ganin fawarsa saboda wala Allah yana da dukiya ko yana da wani mukami, sai yake ganin zai zalunci ya mace. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake baiwa wanda da yake da wannan burin ya sani cewa shi ko wannan azzalimin ba kowan kowa ba ne. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa ka'ayyin, ai ba ma shi kadai da aka ce ji tsoron Allah ba, da yawa da yawa shine wa ka'ayyin, da yawa min karyatin, daga gaggan azzalimai shine karyatin, ana nufin mutanen garin kenan. Da yawa an yi biranen da sun cika da kitatiman fitinannun mutane masu jin izza, masu jin ƙarfi, ba ma wai kai kaɗai mijin mace da aka ce ka ji tsoron Allah akan haƙƙinta ba, ai baka sani ba, wa ka'ayyin min ƙaryaci. Da yawa ba akwai gwaraza manyan kafirai a birane da yawa da aka yi atat, wato suka yi barna, mutanen garin suka yi barna, shine asad, ya'ani ahala, mutanen garin, an amra rabbiha, daga umarnin Ubangiji. Kai miji da aka ce ana jan hankalinka ka yi gaskiya, ka ji tsoron Allah, to idan fa ka ƙi bin umarnin Allah, kai ba kowa ba ne. An yi da yawa daga kitatiman arna wanda suka saba wa umarnin Ubangiji. Asawullah, sun saba Allah Tabaraka wa ta'ala, wa rusulihi, da kuma manzanninsa. Allah ya ce fa hasabnaha, sai muka yi musu lissafin ayyukansu, muka yi musu sakamako, muka saka musu daga abin da suka yi fil akhirati, a lahira, hisaban shadidan, hisabi mai tsananin sakamako. Wa azabnaha, kuma muka azabci waɗannan da suka bijirewa umarnin Allah da manzannin wannan zamani, azaban nukura, azaba mai muni, shine nukuran kenan. Kubira an fassara bil madi, wato mun yi mata azaba kawai. A gurin Ubangiji ba maganar fi'ili mustaqbali ko madi, duk abu ne wanda kawai yayi lita haqquqi huquqihi, saboda tabbatar da afkuwar abu. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ka magana filin tashin alkiyama, har ma an gama, har ma in wuta zai shiga wuta, har ma alqur'ani kama dandamalin da shedan zai hauye yi lacca, ya ce Allah ya umarce ku, na zo na ja ku, ni ba da ƙarfi a kanku, ku yanzu ma masu taimako na ba ne, ballanta na ku kawo ƙara in taimake ku, kuma ba za ku taimaka min ba. Na ga Qur'ani dina faɗan wannan. To shi za a nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai kawo maganar siga da fi'ili ma bi amma an gama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Irin waɗannan gagariman, wato masu ɓarna a cikin irin waɗannan alƙaryatu da aka yi, fa za qad wa bala amriha, sun ɗanɗani sakamakon saɓansu, wato ƙarshen ɓarnar da suka yi, azabar Ubangiji da ya kuma musu. Wa kana akibatu amriha khusra, sai ya zama na ƙarshen dai al'amarinsu Asara ce da kuma hallaka.
أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Labarin waɗanda suka yi nuna gagara kuma Allah ya yi musu azaba. To Allah tabaraka wa ta'ala zai ce su waɗannan da aka halakar da su, a'adda Allahu lahum azaban shadidan, Allah ya tanadar musu azaba mai tsanani. Allah ya maimaita narkon azaba ne ya ƙara ana. Saboda haka ku al'umman manzon Allah, wanda wannan alƙur'ani na manzon ku ne, ku kuma nasa ne. Saboda haka fattaqullah, ku ji tsoron Allah, ya ulul albabil ladina amanu, ya kuma abota hankula, domin da mai hankali ake magana. Yau mai hankali mai imani da shi ake magana, wato ashabul uqul alladhina amanu, na'atul lil munada, siffa ce ta wanda aka ce ya ayyuhal ladina amanu qad anzalallahu ilaykum dhikra. Hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar muku da zikiri, shine alqur'ani. Wannan alqur'ani duk wanda yake jin larabci yake da tadabburi ya san Allah ya aje asararai cikin alqur'ani, shine aka saukar wa al'umman manzon Allah. Shi yasa ko ba yawa wanda duk Allah ya ba shi damar karanta alqur'ani to ya ƙoƙari ya san me alqur'ani yake faɗa ne, dan daga cin ayoyin alqur'ani imani yake da karuwa. Littafin da aka tanadan mana, qad anzalallahu ilaykum dhikra, ya kwar manzo Allah, Allah ba ya sauka muku da alqur'ani shine zikiri, kuma ya haɗo manzon Allah da shi. Allah ya ce
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا.
A zikirin da Allah ya aiko shi ne alƙur'ani, kuma arsala rasulan, ya aiko muku gagarumin manzo mai daraja nan Muhammad Huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, anzala dhikran wa arsala rasulan.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saukar da alƙur'ani kuma ya aiko ma'aiki. Wannan ma'aikin ya tulu alaikum ayatin lahi, shine wanda yake karanto muku ayoyin Allah mubayyinatin, su ayoyin da suke yin bayani, ko kuma mubayyanatin, ayoyin da ake bayyana. In an ce mubayyanatin, ayoyi ababen bayyana. In an ce mubayyinatin, bambancin kisana da kawai fita. In an ce mubayyanatin, su ne suke bayyana. In an ce mubayyanatin, waɗanda ake bayyana su, ayoyin da suke bayyanawa. Shi manzo Allah da yake karanta ayoyi mubayyanatin, masu bayyanawa, li yukhrijal ladina amanu wa amilus salihati, dan ya fitar da waɗanda suke imani kuma suka yake nagari. Bayan ya riga ya bayyana shi manzo Allah, daga ina zai fitar da su? Mina zulumati, daga dubbai, jam'in duhu ne. Badawu bi qawal ardi zulmun wa zulma fa sharaqatil arjabi qalati ahmadi. Ya bayyana a lokacin da duniya duhu ne da zalunci, to ya fitar da mu'mine daga cikin dubbai ɗin nan. Al-kufru alladhi kanu alaihi, kafircin da jahiliya take kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira halitta zuwa kalmar tauhidi da abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko shi da shi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ila nuri, zuwa ina? Zuwa hasken imani.
Nan an yi jam'i na zulumat, amma haske ɗaya ake yi, guda ɗaya ne, shine bin manzon Allah. Allazi qama bihim ba'da kufri, imanin da ya mamaye su ya tsaya da su bayan kwada kafirai ne. Allah ya ce wa man yu'min billahi, wanda da yayi imani da Allah, wa ya'mal salihan, kuma ya aikata aiki na kirki, nudkhilu jannatin, za mu shigar da shi aljannatai, ba ma aljanna ɗaya ba, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana ta tsakankaninsu, su waɗannan 'yan aljanna, khalidina fiha abadan, ababan ƙaddarawa dawwama ne a cikin aljanna, babu lokacin da za a ba su notice na cewa kuɗin hayarsu ya ƙare. A'a, ba ma mutuwa a ciki, abadan ne, har abada. Kada ahsana Allahu lahu rizqa, wanda duk Allah ya sa shi a aljanna aka ba shi zaman dindindin, hakika Allah ya kyautata arziki a gare shi. Allah ya samu daga cikin su.
Amin.
Huwa rizqul jannati allati la yanqati'u na'imuha, shine arzikin aljanna wanda ni'imomin aljanna ba ta karewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Da saukar da Alqur'ani da aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da jan hankali da ake mu'mini, waye aiko haka? Shine Allah, shine ya azarta wanda ya sa cikin aljanna da arzikin da baya karewa. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati, shine Allah nan dai wanda ya halicci sammai bakwai. Inna Allah tabaraka wa ta'ala khalaqa samawati sab'an, Allah ya halicci sammai bakwai kuma ta saman ya waro. Wa min al-ardi mithlahunna, kuma yayi kasai bakwai. Anan ne aka gano cewa kasai ma guda bakwai ne, sammai bakwai, kasai bakwai, shine wa min al-ardi mithlahunna, haka nan kasai bakwai ne irin yadda aka yi sama. Yani sabu ardina aidan, ai bakwan ƙasashe guda bakwai. Ya tanazzalu al'amru, yana sauka, wato al'amura suna sassauka, umarnin Allah suna sassauka, shine al'amru ya tanazzalu, umarnin Allah yana sassauka, shine wahayi. Bainahunna, tsakanin sammai da ƙasai din, bainas samawati wal ardi. Yanzilu fihi Jibril, malaika Jibril ya dinga kai kawo daga fadar Allah zuwa gidan manzon Allah. Taraddada Jibril aminu li ahliha qadiman wa Mika'il wal amru ajsim, ya dinga shawagi, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo. Shi malaika Jibril yana zuwa da ayoyi da surori, shine yanzu Jibril bihi Jibrilu, malaika Jibril na sauka da wannan Alqur'ani min as-sama'i as-sabi'ati ila al-ardi as-sabi'a, tun daga sammai bakwai har zuwa kasai bakwai. Li ta'lamu, saboda ku sani ku al'umman manzon Allah, ai kusan cewa anna Allah ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne akan komai, sha'ahu, abin da yaso. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilman, kuma Allah ya kewaye komai da ilimi. Nan ce aya ƙarshe a wannan sura ta Suratul Talaqi, wanda ta karanta da abubuwa da yawa, wanda kamar yadda muka yi magana jiya, hakika kabilan mu ta nahiyar mu, kabilar Hausa Fulani da ake faɗa, ana caccakar su ganin cewa sun fiye aure saki, sakin aure har yawa a cikinsu. Kuma idan an duba al'amarin nan yakan iya kasancewa mun da yawa akwai ƙabilun da ba su da wannan fitinar yawan sakin zawarawa, yawan sakin aure da rashin riƙon amana daga su mazaje da kuma su mata ɗin. Domin ginshiƙin aure gaba ɗaya, tun daga ran da aka ɗaura wa mutum aure, da wanda ma bai san wahalar auren ba zai to fa sai haƙuri, wanda ma bai taɓa yi ba zai sai haƙuri, saboda haka ce ta haƙuri, ta ibada ce, ba abu ne na wucin gadi ba. Gidan wato kawo ɗan adam duniya ne, shi ko ɗan adam shine halifar Allah. Saboda haka babban abin da za mu kira a kanmu gaba ɗaya, nasiha ma'aurata, a yi haƙuri.
Tsakanin mazaje da mata, musamman a irin wannan lokaci wanda mu a nan Najeriya, saboda abu ne na duniya muke magana, amma maganar gaskiya mu a Najeriya a yanzu muna dai godewa Allah a kowane lokaci, amma akwai matsaloli na matsatsin tattalin arzikin ƙasa, na kayayyakin masarufi da suka yi sama sosai. Talakawa suna cikin matsaloli da yawa. Saboda haka mace ta yi haƙuri da abin da mijinta ya kawo, musamman mijin da yake tafa fitika, bai zauna a gida ba, ba malalaci ba ne, ba na malosa ba ne, yana fita kullum. Kuɗin abin da ya zo da shi ɗin nan, a yi haƙuri, a yi masa godiya, a yi masa addu'a. Wata rana Allah tabaraka wa ta'ala sai ya bashi mai yawa. Duk wani namiji na kirki, babban burinsa ya hidimta wa iyalansa. Duk namijin arziki, babban burinsa a ce an ci mai kyau, an sha mai kyau, an zauna a guri mai kyau, an ɗaura mai kyau, in 'ya'ya ne an ba su ilimi mai kyau. Duk namijin arziki shine burinsa. Da yawa wasu mazaje idan sun fita gurin aikinsu ko kasuwa, idan ba samu abin da za su dawo fa da shi wanda za su birge iyalansu ba, wallahi gaban su faɗuwa yake, kamar ba za su ƙara su gida ba. To kada ya zo gida kuma ya zama na ga wahalar kasuwa, ga abin da bai samu ba, kuma ya zama na an tare shi da musiba. Wannan iyaye mata yana da kyau su yi haƙuri da irin wannan lokaci, wata rana sai labari, kuma a ci gaba da addu'a. Kuma wala Allah wadda za ta tada fitina ta kasa haƙuri ga abin da miji ya kawo mata, da za a ce an raba, in ta koma gidan su baban nata, nan ma ina wanda za ta samu ki yawa. Da ta koma gida nan gidan yayanta, nan ma ka za samu baban nata yana ɗan samu abin da ya samu, ana kawo uwarta, uwar tana. Waɗannan abubuwa na matsalolin mutuwar aure ga su nan ana ta yin shirye-shirye. Akwai shirye-shirye da gidajen rediyo suke mu a nan Kano, musamman na harkar zawarawa ɗin. In kana bibiyar wannan shirin, za ka sha abin tausayi, za ka sha mamaki. Mata suna cikin matsaloli wadda ‘yar matsalar ta kaɗan ce, in ta ji wata matsalar wata, shikenan sai ta shafa a kanta ruwa. Mai zazzaɓi ya je an kai shi asibiti emergency, ya ga mutane a gargaje, aka ce ya za ka magani shi, ai na warke. Kawai kallon wannan abu. To jin wannan abubuwan da mata, ka ji mace ta yi aure biyar, 10, abubuwa da yawa. Saboda haka sai an yi haƙuri. Kun ga dai wannan sura ku ta girmama, ku ta mutunta. To idan kun samu wanda yake ɗan kamanta muku, to ku yi haƙuri, ku gode wa Allah. Ku kuma mazaje, ku yi riƙo na amana. Kada ya zama na mutum ya samu abin da zai hidimta wa iyalansa, amma mugunta yake musu. Ya fito waje ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, amma ya kawo wa iyalansa gabza. Wannan ba daidai ba ne. Allah bai tsara aure don haka ba. Sannan Allah asasi na kira ga mata 'yan zawiya su gaba da riƙe mun almajiran a abokan nan nawa, ba almajirai na ba ne. Yau da Allah ina so ina ba ku amana. Dan da wasu da yawan su idan suka yi waya haka ga mazajen sun ce ai sarakuna ne. To sarakunan nan ina so ku riƙe su da kyau dan Allah. Saboda so da yawa waɗannan mutane namu na nan, ko an takura musu a gidajensu, suna tsoron a kawo matsala, suna tsoron a kawo matsalar su gabana. Ni na san wannan. To kada ya zama na saboda suna jin tsoron kada a kawo magana gaban yashe kuma a sa ɗan bawan Allah a gaba a dinga surfatar. Don Allah, don annabi, da kiyaye wannan. Da kuma sauran mata ɗin gaba ɗaya, saboda sura ce take da munasaba ga haka. Sai sura gaba. Kuma wannan sura ita gidan manzon Allah za mu shiga. Duk abin da ka ji ka yadda kawai. Kada zuciyarka ta wani waje. Gidan annabi za mu shiga yanzu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu daɗa karkaɗe kunnuwan mu daɗa jaddada imanin mu. Za mu tsindima cikin gidan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina kira da masu kallon mu da masu sauraron mu da na yanzu da wanda ma za su ji wannan karatu ko bayan ba rabu. Suratu taharimi, gidan annabi za a shiga. Zamantakewa, kada ka ji wani abu ka zargi matan annabi ko zuciyarka ta riya wani abu, sai ka barar da imaninka. Allah ya kare mu. Je malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan sura madaniya ce, tunda aka ce gidan manzo Allah za a shiga, kaga Madina ce. Gidan annabi za a shiga. Masalolin auren gidan annabi. Na faɗa abin da kai, abin da kike ki yadda ba a yi wa annabi tirjiya. Yauwa. Kuma hatta mazajen za su ji in matarka ta ɓata ma rai, haka na ganin kai wani ne, kai ba kowa ba ne. Ana magana ƙwaya, wa yake magana dusa? Saboda haka wannan sura madaniya ce, tana da aya 12 ita ma. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, haka Allah yake kiran annabi. Kamar Your Excellency ko honorable ko yallaɓai ko ranka ya daɗe, haka Allah yake ga annabi. Baya cewa ya Muhammadu. A cikin Alƙur'ani wallahi babu ya Muhammadu. Amma akwai ya Musa, akwai ya Isa, akwai ya Ibrahim, akwai ya Dawud, da sauransu, ya Adamu, duk akwai, amma babu ya Muhammadu. Sai dai ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Haka za ka ji. Ba shi da ɗaki nasa hayyabar duniya, zagayawa yake ɗakunan mata. Wallahi malam, Rasulullahi ne kuro. La ilaha illallah. Saboda haka wannan kuyanga Mariya Kibdiya wadda muƙauƙisu ya ba manzon Allah ita, wanda yake sarki ne shi Muƙauƙisu, sarkin Misra, ya ba manzon Allah ita. Annabi sai ya riƙe ta dan kansa, ma'ana kuyangarsa ce, kuma Allah ya bata karuwa da manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da ɗaki keɓantacce nasa, mun yi wannan magana. Shi ma'aikin Allah ne, tsantsa wakilin Allah kurum. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gina wani ɗaki don kansa ba. Ɗakunan kurin na mata ne guda tara ɗakunan nan, kamar yadda duk mabiya sira sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matansa tara, kowace tana da ɗaki sallallahu alaihi wasallama. Idan kwananta ya zo, shi annabi can zai ji. To ita wannan baiwa sadaka ta manzon Allah, ita tunda ba kwana ne da ita ba, a kowane irin lokaci za ta haɗu da manzon Allah duk inda yake. Ita ba ta da ɗaki. To a wata rana daga cikin kwanaki, in masu bibiyan mu a firiya da tafsiri suna gani da Hausa nake faɗan shari'a. Ana ganin ana ji ana biya ko? Saboda haka a wata rana daga cikin ranakun duniya, Sayyida Hafsa, yar Sayyidina Umaru, ummul mu'minina, sai ta nemi izinin manzon Allah cewa za ta je ta ziyarci mahaifinta. Sai manzon Allah ya ba ta izini. Bayan ta riga ta tafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya shiga ɗakin ta, ita Sayyida Hafsa. Kuma wannan Mariya Kibdiya sai ta zo samu manzon Allah a ciki. Bayan Sayyida Hafsa ta dawo, sai ta ga manzon Allah a ɗakin ta, kuma ga wannan baiwa kuyanga ta manzon Allah. To gaskiya kishinta ya motsa. Kishin Sayyida Hafsa ya motsa idan ana bibiya. Da kishin ta ya motsa, wannan abin sai ta sa sai ta ji babu daɗi. Tunda na ce fa duk abin da aka ji a karɓa kawai da imani, kar ka ji haushinta, za ka hallaka. Yawwa, uwar mu ce. Saboda haka bayan ta dawo ta ga wannan al'amari, sai ta yi fushi, fushi mai tsanani, saboda duk matsayin mutum, matsayi dai babu irin annabi. Amma zamantakewa da mataye, tunda su Allah ya haɗa shi da su, za ka ga ɗabi'a irin ta halin ɗan adam a tare da su, su matayen. Kuma manzo Allah ya sauko ƙasa a matsayinsa ya zai mu'amala irin ta mutane. Muhammadu basharun la kal bashar. Ta yi fushi ƙwarai da gaske, sai ta fara cewa da manzon Allah, yanzu a kwana na, kuma a ɗaki na, kuma a rana ta, Daman shi yasa da nace a banni in je in ziyarci gida daman da biyu. Abin da take faɗa kenan. To gidan annabi ne ne. Yace tace haza la aqbaluhu abadan. Tace da manzo Allah, gaskiya irin wannan abun ni ba zan sake yarda ba fa. Ni ba zan sake yarda ba har abada. Sarar Rasulul Karim sallallahu alaihi wasallam a jadala Rasul. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya atazuru la, yana ya haƙuri ya Hafsa. Yana ta lallamanta, yana gaya mata maganganu masu daɗi. Ba zai yi fushi ba. Sai Allah ya fushi da ita. Yana ki haƙuri. Yana ƙara mata ban haƙuri, fa yarda galaba. Wannan haƙurin da yake bata, yadda ka san wuta yake yafa mata. Hawa sama take. Babar mu ce. Hatta ƙala la, sai ce to dai a yanzu Hafsa, bari in gaya miki wani abu. Yanzu mu kalli abin a halayyar zamantakewar namiji da mace. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ke, in faranta miki mana. Bari in gaya miki wani abu. In dai Mariya ce, ina so da Allah ki kwantar da hankalinki, ni yanzu ma Mariyan nan haramun ce a kaina. Ba ni ba ita har abada, na haramta ta. Kaga shikenan sai ta kwantar da hankali. Tunda ta jawo abin da yanzu ma ta daina gani har abada. Sai ce ki yarda da wannan mana. Qalat na amsa ce eh to in dai haka ne wannan matsalar ta kauce, eh a rabu da ita kawai. Kaga tana gani kamar ta sare miciji. Wallahi ba sare kan ba. Auren bai mutu ba. Zaman ta kyau bata kare ba. Kala sai manzo Allah ya ce haramtuha, na ma haramta ta. Wa bashiriki, kuma bari ki ji albishirinki mana, ki kwantar da hankalinki. Kaga lallami. Je anni idza mitu, ni fa idan ma na bar duniya an gaya miki, sayyidina Abubakar ne zai zama halifa ta. Kaga annabi yana ba da labarin gaibi. Shine halifa ta. Kuma bayan sayyidina Abubakar ya rasu, mahaifinki shine zai zama halifa ta. Shine abin da ya faɗa. Ya ce ya kuna Abubakar huwa khalifati wa ba'da Abubakar abuki. Babanki ne zai zama halifa ta. Kaga ta samu garanti kenan. Wa hadha kullun la tukhbiri bihi ahadan. Amma abin da nake so ki rufe asiri, wannan maganar daga ni sai ki. Na rabu da Mariya, in na bar duniya Abubakar ne halifata, in ya bar duniya babanki ne halifata, amma kake ga ya kowa. Wa kharaja Rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi ya fita, ya zunna anna al'amra intaha. Annabi ya abin da ya zato a halin wannan kadiya, magana ta wuce. Falamma kharaja Rasul sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ta ga annabi ya fita, ƙara arbaba Aisha, sai ta yi sauri ta tafi ɗakin sai da Aisha ta bubbuga. Kaddara salamu alaikum.
Allah kara ma lafiya. Ya Maulana.
Za ta kai wa shugaban gidan labari. Dama suna ganin Mariya kamar ta ɗan shiga gaba haka. Eh, sai ta kusa ƙofar ɗakin sai da Aisha ta wa ƙalar laha ta ce albishirinki. Gashi na ƙasa ne. Ko gani ba?
Nan gani.
Albishirinki, albishirinki. To kaga su suka san abin da suke yi, ko zuma ne ko waye, mu dai a da Hausa albishirinki goro. Ya ce albishirinki. Annar rasul harrama jariyatu. Ai annabi Muhammad ya ma haramta wannan matar da ta dame mu. Ya haramta ta tuni, ba shi ba ita. Mariyatul Qibtiyya mun huta. Wa akbarani, kinji kinji. Ya ma ban labari bi kaza wa kaza wa kaza. An fashe ka ta faɗa. Ashe dai an daɗe ana al'amuran. Wallahi ba. Ya bani labari, mun dai faɗi abin da ya faɗa ko? Saboda haka fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Eh, sai wannan aya ta sauka. Haka ya zo a cikin Darar Mansuri na Imam Suyuti, wanda Sa'id bin Mansur ya fitar da shi da Ibn al-Munzir daga Bahak, sai da Hafsa ta ziyarci mahaifinta kamar da yadda karatu ya riga ya gabata. Ta zo ta sami manzo Allah. Wannan ya kawo hadisin da wannan shau ya kawo ne, sai shi mai fito ta hakikin abu sai fitar da hadisi. Shine falam yajidha fil manzili fa arsala ila amatihi. Bayan ta fita ya aika wa Bai wasa kuyanga ta zo ba a saba min hakuma ya rufe ɗaki da ita fi baiti Hafsa, ɗakin sai da Hafsa. Wajen har Hafsatu ala tilkal hali fa qalat, sai da Hafsa ta zo ta samu manzo Allah, sai ta ce: "Ya Rasulullah, ataf'alu hadha fi baiti wa fi yawmi?" Kamar yadda dai karatu ya gabata, ba ƙara su bibiya saboda yanayin lokaci yawa yadda ya kawo. To wannan kenan, tunda annabi ya ce ya haramta, sai Allah ya ce: "Ya yi wannan biyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka?" Ya annabi mai girma, ya ka haramta kanka abin da Allah ya halatta ma? Tabtagi maradata, dan matan ka su yarda, ai su ta su ne ma su zauna su kaɗai. Saboda haka wannan sababi na farko kenan. Sababi na biyu, sababin nuzul na wannan sura, sababi na biyu, annabi ya haramta wa kansa shan zuma akan wani dalili. Akwai Sayyida Zainabu binti Jahsh, wanda Allah ya ɗaura manzon Allah aure daga Allah sai Allah. Walamma qada Zaidun minha wa daran zawwajnaka hali kai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw min wannan dara. Auren halaran Allah ce ita Zainab binti Jahsh, ba Zainab bi Ummul Masakin ba. Don kowace mace a gidan manzon Allah tana alfahari da jin isa, sai da Aisha ta ce ita kaɗai ce budurwa aka aura, sai da Hafsa ta ce ni ko da aka ma ban ai Allah ne ya ce a maida ni. To ita kuma Zainab binti Jahsh sai ta ce: "A ku duk gaban iyayen ku aka ja ka aure ku, ni Allah ne ya aure ni." Ko kuwa wanda suka dan takura a lokacin, suke dan takura mata a gidan, na fa ce a karɓa da imani. Sai da Safiya ce, ka san ita bai Yahudiya ce, kabilar Annabi Musa da Haruna ce. To saboda haka da ta yi wani abu a gidan, sai dinga ce: "Ai ba Yahudiyan nan ce, ai ba Yahudiyan nan ce." Sai take gaya manzon Allah. Wannan na kawo itiradi, na kawo wani abu wanda ba ciki yake ba, amma dai a gidan annabi muke. Sai da Safiya wannan abin yana bata mata rai, sai take gaya manzon Allah: "Matan nan naka da na yi abu sai ce bai Yahudiya ce ne, bai Yahudiya ce ne." Sai ya ce: "In sun sake gaya miki, ki ce bai Yahudiya ce, amma ta karfa ki ce waye babanta Annabi Musa, kawunta Annabi Haruna, mijinta Annabi Muhammadu, wata Ba sake magana ba har yanzu ta gure su.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane yayi. To saboda haka wannan sai da Zainab binti Jahsh ita ta fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana son zuma ƙwarai da gaske. Saboda haka sai ta tanaji zuma, duk sanda manzon Allah ya shigo ɗakin ta sai ta bashi zuma. Annabi yana son zuma, tunda Allah ya bayanin zuma. Fa da halar Rasul sallallahu alaihi wasallama alaiha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo gurin ta, fasakar wa asalan, sai ta shayar da shi zuma. Wajalasa ya sharbu, ya zauna yana shan zuman nan, ya daɗe ana ta hira, ana ta hira. To sai da Aisha ranta ya ɓaci da wannan dadewar da aka ita ma sai da Hafsa, wai ya za a yi kullum a tafi ɗakin wata aje a sha zuma a hira? Ya kamata a yi kulle-kulle irin na mata. Eh, kulle-kulle irin kissa ɗin nan ko tubu ko kisisina, shi suka shirya. Amma fa matan aljanna, matan aljanna ne. Ehe, daman na ce a karɓa da haka. Saboda haka wannan abin ya sa sai da Aisha ta shiga kishi da sai da Hafsatu. Wa qala ihdahuma, sai ɗaya daga cikin sai da Hafsa ko sai da Aisha sai suka tara sauran matan manzon Allah, suka ce: "Yanzu tattaunawa za a yi, ya kamata a san yadda za a yi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama abghadu shay'in indahu an yuqala lahu fi kara'iyatin kariha." Suka ce: "Wai ya za mu da Zainab ɗin nan yar yaji, ta ɗauke mana manzon Allah, ta jaya mana, ta janye shi. Yanzu abin da za a duk yanzu idan annabi ya zo kowace gurin ku ta ce: 'Ah, annabi, ya nake jin wani waruwa a jikinka?' Shi kuma annabi abin da baya so a juwa shi yasa baya mu'amala ta kanuwa, baya mu'amala da albasa. An gane yayi. Sai suke wannan kullum. Ni fa ba ruwana, karatu ne a gidan annabi, kuma ba a ce ka zarge su.
Suka ce idan annabi ya zo, sai da Aisha ta ce guri na zai fara zuwa, yana zuwa zan ce a to wannan kuma me yake wari haka a jikinka ne? To in ya bar guri na, in ya sake zuwa gurin wata ma, saboda ya tabbatar da gaske muke. Shi yasa wasu da suke kin sai da Aisha a nan suka ɗau hadisi, saboda hadisi ne ingantacce, suka ce ai sai da Aisha ta faɗa abin da ba gaskiya ba, suka yi ta zaki. A'a, dabarun zama ne. Kuma aka yi kishi ma akan dusa, ballanta na ƙwaya. Aka yi kishi akan wanda ma ba kowan kowa ba, ballanta na manzan Allah. Saboda haka suka shirya cewa in dai manzan Allah ya je gurin wata ta ce haka ne, yana ya yi wani, ya ci wani abu mai wari. Suka shirya wannan. Iza kharaja min shurbil asal, yana fitowa daga wannan shan zuma, haka zaki ga ya masa. Tace ya dumu minni, ni guri na zai fara zuwa, ji sai da Aisha, la muhalata, fa iza dana minni sawfa aqulu lahu fi kara'ihatun kariha. Ni na ya alƙawari, ji sai da Aisha, annabi yana shigowa guri na zan ce akwai wari mara daɗi a tare shi. Wa yab'id minni, zai nesa. Wai za da na min wahidatin, kuma ku haɗe wannan kan, in ba ku haka ba Zainab za ta janye mana shi. Da ya zo gurin wata ma ta ce yan tana jin wani wari, fal ta kullahu misla ma qultu, ta gaya masa abin da na faɗa. Kai harimul asala, zai haramta zama kwata kwata. Fa nastariha, sai mu huta. In ya daina shan zaman ba shi kenan ba, ya daina zuwa ɗakin ya daɗe. In julusi daga zamansa fi baiti Zainaba, a cikin ɗakin Zainab dan ya sha zuma, haka ya kai shi kenan. Fa kharaja Rasul sallallahu alaihi wasallama, sai kuma Allah bayan ya fito da gurin sai da Zainab, wadana min Aisha, ta yazo gurin sai da Aisha, fa qala, sai ta ce ya Rasulullahi fi kara'ihatun kariha, kamar yadda ta faɗa. Aje kamar me kai mu'amala da shaka ne nake jin wari mara daɗi, ba fa warin. Qala la, sai manzo Allah ya ce a ba wani wari, ni ban yi mu'amala da wani abu mai wari ba, ana sharibtu asalan fakar kawai zuma dai na sha. Qala, sai ta ce la'alla nahaluhu jarsatul urfuda, to dai ko dai kudan zuma ya je ya tsotsi furen sarƙaƙiya ne, wato ita bishiya ce mai ƙaya haka, ba fara ƙaya ba. To shine in ka duba wannan ya kawo alisanin arab, ya kawo misalin urfuda, mun fassara shi da sarƙaƙiya saboda dan na bi ta'arifin da suka yi masa, na ga bishiyar da suka ce mai ƙaya ba farar ƙaya ba ce, ba gawo ba ce, ba dinshe ba ne. Yanda suka sa shi a cikin lisanin arab zai zama sarƙaƙiya ce, tunda sun ce bishiya ce mai ƙaya amma ba ta yin babbar bishiya, ya sarƙa wato kamar yaɗo take a junanta. To an shiga bishiyoyin daji wanda suke da irin wannan, babu abin da ya fi dacewa da fasarar ta suka kawo a lisanin arab irin sarƙaƙiya, wallahu alam. Da ya ce wata ce wala Allah zuman ya je ya sha furen sarƙaƙiya ne, la'alla asluka hadha min shajaratin ra'ihatuha kariha, wannan zuman dai da ka sha gaskiya to ba mai kyau ba ne, kaji kuma mai kyau ne ba, so ake dai bar gurin. Fata ba adar rasul sallallahu alaihi wasallam na sai manzo Allah ya bar gurin sai da Aisha, wadana min ukura, ya tafi gurin ɗaya daga ciki, ko sai da Hafsa ce ko wata dan da dai an riga an yi mitin. Fa qala misala zalika, yana zuwa gurin sai manzo Allah kuma me haka? Kaga shikenan. Wannan kuma ana nuna mana shi a zahirin insaniyar sa ba, ma ba kai kai tsammanin eh to fa qala misala zalika wadana min ukura, fa qala misala zalika, ɗaya ma ta uku ta faɗa haka. Falamma raja ila baiti Zainab, da ya dawo ɗakin Zainab ɗin, qalan lahu, sai ta ce da shi asqika min al-asl, ga zuma fa ya Rasulullahi ta san an kulla eh kuma da ba an yi lissafin mata manzon Allah ko wanda ma ɗaurin auren kawai aka kun tuna ɗaurin auren kurin aka kawo ta gaban sa sai da Aisha irin ga ta an kawo gaban uwar gida ta karɓa da amana, a ba ta shawara.
sallallahu alaihi
Allah ya ce kawai matan manzon Allah an daɗe ana al'amura, Allah saka musu da alheri.
Amin.
Kawai ta ce mai annabi ya wazo, ta ce suka ce ai annabi yana zuwa ɗaki ki ce a'udhu billahi minka, na neman Allah ya ɗare ni daga kai. Shi ko annabi in dai kace kana neman tsari da shi to shi kenan ba kai bai shi.
Daga ce annabi wannan kalmar ita ya fi so wacce ta gaya masa. Su ba zan faɗa. Ko wallahi talla haka zai. Ana zuwa annabi zai tare da ita, uzu billahi min kai ta tafi zuwa gidan ku. Kaga sun gina kuma an faɗa, amma ba Allah saka musu da alheri.
Amin.
Su ɗin fa ba fa na yanzu ba. Su ɗin saboda iyayen mu ne. Dan kar wata samu hujja ce to ashe wannan tugun ma halal ne. A yawa halal ne. Wannan gidan sai da rubuta. Ka san dan adam yana neman mafita ne. An gane?
Na'am.
Ci gaba. Sai da Zainab ta ɗauko zuma dai kamar ta saba, bata san me aka kulla ba. Ta ce asika mai asali zan sha da kai daga zuma. Ƙala la, annabi ce a a haramtuhu alayya. Ba ni ba zuma yanzu, haramun ne. Na haramta zuma kai na zuma. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka. Eh, rasulur rabbil alamin kenan. Eh, ya kai mai saurari. To shine wato mun gode wa dai Allah. Allah ya bar mu cikin ƙaunar sai na Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mata haka Allah ya su suna da matakai na dabara da kisisina. Don yanzu wata kawai ta ga dama sai ta je ta hawo in aka bata mata rai. Ba za mu kai babu aljanu ba, amma irin wani abubuwa da yawa za ka ga dabarunsu, wata ta lanjare a rashin lafiya. Shi sa ni ina bibiyar shirye-shiryensu irin wannan saboda in daɗa ilimi. Wallahi malam, ba zan faɗi shirye-shiryen ba, amma dai ina bibiyar su. Akwai wata da aka yi hira da ita irin wannan lanjarewa ta a ɗakin mai gidan da yake ba kwananta ba ne, kuma da kanta take faɗa. Akwai wasu masu shiri, ita mace ita kaɗai ce, duk da yadda za a juya ta masan ta zauna ita kaɗai. Ko da ka ji ana samun mata da su ita mijinta ta ba shi kuɗi ya yi aure ta haɗa masa lefe, malam annadiru la yuqasu. Malamai ca suka yi annadiru la yuqasu. 1 cikin 100, kamar yanzu buhun gero a ɗebo dawa kamar guda 40 a zuba a ciki. Dawa guda 40 a zuba a cikin buhun gero a haɗa. Buhun mai sunansa? To annadiru la yuqasu, kawai buhun gero ne. A cikin mata 100 an samu mata biyu sun haɗa mijinsu lefe, ya yi aure kamar cin jarabawa ta yi, ba za a yi lissafi a wannan. Akwai matar da ake ba da labari, ita an kore ta, ita ce uwar gida, an kore ainihin amaryarta, to za a yi ta ka san dama na farko dai sun fi son a bata ita kaɗai in so samu. Idan kaddara da hukuncin Allah ya hukunta, to ran da za a kawo ta uku, ɗayan biyu ne, ko dai waccan ta farkon su haɗe kai da ta ƙarshe ta ƙasa, ko kuma wannan ta biyun da ta farkon su haɗe kai. Akwai baiwar Allah da ake bayani hikimar da ce ta kora amarya, haɗa kai baki ce da amaryarta su zo kora ta uku. Ka san abin da ta ran da amarya ta tare ta fara shigowa cikinsu za a yi aiki, sai uwar gidan ta sa ka je aka siyo mata hanjin saniya bayan kake ba, dogo dogon hanji. Duk an yi yana yarari. An zo aikin cikin gida sai ta aka ta ɗauro hanjin, kawai ana cikin aiki sai ta faɗi, ta dinga turmutsutsu. Ita mabiyarta ba amaryar sabuwa ba, sai ta dinga jawo hanjin tana sannu sannu. Sai zai kalli sabuwar amarya suna kema wannan gadon gidan nan ne, duk wacce ta aure mai gidan nan ita ma haka hanjinta. Sai ta san
Allah ya kwana.
Tun da kin aure shi haka ne zaki ta haƙuri, kuma haka muke haƙuri in cutar ta kama duka duk wancan ta biyun ta san yaya sai jawo hanjin da take zuri. Kaga aure a zai raga masu na. To wannan yana da yawa a ciki. Na ba ku labarin farfesa wanda ya je digiri akan dabarun mata ko kaidinsu.
Ya je ya to da project ɗinsa ya makale, ya zo ya samu wasu mata a gefen rijiya, wai su ba shi ruwa, suke masa kallon uku kwabo, suke masa irin kallon hadarin kaji ne. Ce kai, kar ku raina ni, ni na san sharrin ku daga farko zuwa ƙarshe, digiri na uku akan ku, dakta ne ni, kuma yanzu ma ni farfesa nake, in dai ku ne duk sharrin da za ku yi na yana cikin wannan littafin. Wata ce magani magana ta ku sai wasu ya miƙa wata, sai ta cilla shi rijiya, ta ce ba ka rubuta wannan ba, ka rubuta da wannan ka ga sai sake komawa za ki shiga aji. Lissafin kharaja shaykhani wallafu li muslimin, lafazin na Imam Muslim ne daga Ubayd dan Umayr, yukhbiru annahu sami'a Aisha, shi ya ba da labarin cewa ji sai da Aisha tukbiru tana ba da labari annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama kana yamkusu inda Zainaba, har zuwa dai ƙarshe hadisin. Idan ka duba shi na Imam Bukhari a cikin kitabul Talaqi yake, babun nan na wajibcin kafara idan mutum ya rantse ba zai abu ya kafara, hadisi na 2694. Haka ya zo a cikin Sahih Muslim. Amma a cikin Sahih Bukhari a cikin kitabul Talaqi, babun nan na ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ahla laka, hadisi na 5268. Idan ka bi hadisin zaka ga abubuwan da Shehul Islam ya kawo sardan, shi yana kawo hadisin ne sardan kurin a cikin tafsiri. An fito da shi ne. Shine tabtagi maradata azwajik. Ya Rasulullahi, kana son matanka sai sun yadda ne? Kana son sai sun yadda? Ai su a cikin zamantakewa galibi in sai sun yadda ne kawai ta ɗan Hausa za a yi. An kamo tsuntsu an sa shi a keji, a kawo masa ruwa, a kawo masa hatsi, a waye. Amma sai aka tambayi tsuntsu, kai, ba ka shan wahala, ba ka tafiya nema, me ra'ayin kai? Ya ce ni ra'ayina a sakan kawai je nema. To su in dai ra'ayinsu ne akan me zan zauna da wasu? Sai a hankali. Saboda haka tabtagi marabata azwaji, kana neman yardar matayen, yardarsu. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jinkai. Allah ya gafarta ma, shine gafara laka haza tahrim, wannan abin da ka haramta wa kanka Allah ya ma gafara, amma abu yana nan a yanda yake. Mariya tana nan a yadda take, zuma yana nan a yadda yake. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce
قد فرض الله
ya rantse da Allah ba zai yi abu kuma abin ya halatta a yi, in fa ka dawo za ka yi abu sai ka yi kafara. To annabi ya rantse ya ce mariya haramun ce a gare shi, kuma ya ce zuma haramun ne a gare shi. Shine qad faradallahu, Allah ya shara'anta lakum gare ku tahillata aymanikum, yanda za ku yi kafarar rantsuwa. Man halafa aw harrama shay'a, wanda ya rantse ko ya haramta wani abu ala nafsi akan sa, yukaffiru, sai yayi kafara bi itiqi raqabatin, da yan tabaiwa faqat, bai baka halalan, sai abin ya dawo halali. Amma nabi sallallahu alaihi wasallama fala kafarat. Annabi wani daban ne. Annabi duk wannan abin da ya annabi ba zai kafara ba. Annabi baya, bai taɓa yin kafara ba. Annabi baya kafara. Yawa, shi annabi duk abin da ya ba laifi. Wallahi ma ai na daban ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ta ka inna fatahna laka fatahan mubina. Me gaban?
Ya gafira.
Li yaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Daidai nan aka gama karatun. Annabi bai taɓa laifi ba. Annabi bai yi laifi ba, bai taɓa yi ba. Shi sa a maganar Mariya Kibdiya da maganar zama, annabi bai yi wannan ‘yantawa ko azumin kafara ba. A'a, shi annabi baya zane. Ma a sa kaddu rabbahu ko? To shine bai kafara ba. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam fala kafarata alaihi. Fama kafara fi hadhihi alqadiyya li'annahu la kafarata alaihi. Al-kafaratu ma'anaha takfiru dhanbi. Abinda ake nufi da kafara ai kankare zunubai kai ko? Wa huwa gufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara. Shi inda yayin ma an gafarta kuma bai yin ba. Fala kafarata alaihi, la tasawwara hadha haqqu, haƙƙinsa ba zai siffanta haka ba. Wa qala Muqatil, Muqatilu a fatawarsa ya ce innahu ataqarqabatan, kai annabi ya yanta baiwa.
Fi tahrimi Mariya, da ya haramta kansa Mariya. Wa qala al-Hasan, Hasan ya ce in lam yukaffir sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kafara ba. Shi Ibrahim ya ce wa hadha huwa ar-raji, cewa annabi ya kafara ba shine mafi rinjaye. Lima tuharimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwajik wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya faranta muku, ya wajibta muku, ya shar'anta kafarar rantsuwa. Wallahu maulakum, Allah shine majibincin lamarin, nasirukum, mai taimakon, wa huwa al-alimul hakim, shi masani ne kuma gwani na gwanaye ne. To yanzu za a shiga cikin dalilin magana da yawa sai da Hafsa din insha Allah, amma lokacin mai yaci shine wa idza asarra an-nabi ila ba'd azwajihi hadisa. Ba'd azwajihi wace ce? Sai da Hafsa ce. Ko za mu dora kai insha Allah. Fata wanda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure Allah ya fi mana. Gida ne dai na sai da Rasulullahi, duk abin da ka ji dole kai shiru. Matan nan guda biyu fa a gobe za mu ji in Allah ya raya mu, da aka ce su nemi gafara sun yi laifi, sai suka tirje suka ƙi wannan, har dai Allah ya ce to idan annabi za ku takura, wallahi na shigo rigima. Da Allah gobe za ka yi zai shigo rigimar gidan annabi, kuma ya ce fahimta za a alaihi huwa maulahu. In za ku yi annabi zanga-zanga, Allah zai shigo rigimar nan. Wa Jibrilu, zai gayyato mala'ika Jibrilu, wa salihul mu'minin, duk mu'minan duniya za su shigo rigimar nan akan mata biyu. Kuma wani mala'ikatu, wai tun mala'iku ma ga ce suke rigima da mata biyu. Kai, mata da girma suke mana. Wannan malami ke cewa yanzu matar da aka ce guda biyu ko shaida ce sai an sa biyu, in ɗaya ta yi rauni, amma yanzu a gidan annabi dai sai da aka gaito mala'ika. Kaga akwai Jibril a ciki, akwai Mika'ilu, akwai Israfilu, akwai oga Azra'ilu, wanda in aka bar sa da Azra'ilun ma ba ya isa ba. To dai sai goban ya kuma. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kai ka zo da wannan, wanda ya zo ya tuba fa wannan. Tadi ya zo ya tuba.